Kusan dai ɗan Najeriya, hususan talaka, bai da abin da zai ci sai dai ya gode wa Allah Subhanahu wata'ala, musamman ma dai yadda ya yi shi da rai da lafiya ya kuma ajiye shi a ƙasa Najeriya da take da tarin arzikin da ba kowace ƙasa ce take haɗa kamarsa a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya ba. Ƙasar da Allah ya huwa ciwo gwal, zinare, ballantana uwa uba ruwan man fetur kwance ƙarƙashin ƙasa wanda ba a san adadi ne ba. Mai kallo da sauraro, wannan na cikin dalilin da ma iya cewa Allah ji kan uwar gida Hajiya Farida Wazir, amma ba don ta mutu ba. Matar da ta ce kamata ya duk wani ɗan Najeriya da za a ba mukami na siyasa a ƙasa da kuma jiha ko kuma ƙaramar hukuma, kamata ya a tantance tunani ne ko kuma a gwada ƙwaƙwalwa ta a ga aikin ta yadda take gudana, musamman ma kan yadda ta ga yadda ake badakala da lalitar gwamnatin tarayya. Wannan ne ma ya sa a yau rahoton namu na musamman zai kalli jerin wasu mata guda 10 waɗanda inda ke mace ce da kike cikin gida kike iya badakala ki a iya kuɗin cefane. To ki kwanda sanin cewa waɗannan mata 10 da za a lazabto su gaba ɗaya aika-aikar ire-iren ku ko miliyan 100 ba ta kai ta guda daga cikinsu ba. Wasu daga cikinsu bayan zargin ya yi ƙarfi ne ma sai da ya sanadiyar tafiyar ruwa da kujerunsu. Wasu kuma bayan sun sauka ne, wasu kuma har yanzu tsuguna bata ƙare musu ba suna tsaka da shi, kamar dai wacce yanzu ludayinta ke kan duhu akan badakala a ƙasar nan, wato Betta Edu. Bisa duk da cewa mazan fana tafka badakalar da ko ɓera ba zai iya zuwa kusa da ita ba, amma dai wannan karo na matan da suka tafka wannan badakala ma iya cewa ko da namijin bera ba zai iya zuwa kusa da badakalar ba, ballantana ta macen bera ba. Kamar yadda aka sani dai, kusan ƙasa Najeriya yawanci akan siffanta mata da riƙe amana fiye da maza, musamman ma dai game da abin da ya danganci sha'anin kuɗi. Hakan ne ma ya sanya hatta a ƙungiyoyi ake yawan naɗa mata a muƙamin ma'aji da sakataren kuɗi da sauransu. Wasu daga cikin waɗannan mata waɗanda akuyarsu ta fi yin kuka akan wannan badakala su ne Hajiya Sadiya Umar Faruk, wacce ake mata zargin karkatar da naira biliyan 37 ta hannun wani ɗan kwangila, amma ta tsalle ta dare akan cewa ita bata taɓa tozali da wancan ɗan kwangila ba, ballantana ma wata mu'amala ta haɗa su da shi har ta kai ga ta haɗa kai domin cutar da Najeriya. Wacce take biya mata a baya a matsayin ta biyu, wato bata wuce uwar gida Betta Edu da kowa yanzu labarin ta karaɗe ƙasar nan ba, da ita kuma zargin badakalar kuɗaɗen marasa ƙarfi ta dabaibaita daga hukumar kula da shirin da kuma neman amfani da ofishin akanta janar na ƙasa wajen karkatar da naira miliyan 583 na tallafi na jihohi huɗu zuwa asusun wata mata guda ita kaɗai. Ta ukun ita ce Hajiya Halima Shehu, ita ma da zargin ya yi tafiyar ruwa da kujerata hasu da ta kai ga an dakatar da ita daga shugabar hukumar ba da tallafin dogaro da kai NSIP kan tura kuɗaɗen gwamnati kimanin biliyan 44 zuwa asusun wasu mutane da hukumomi ba bisa ka'ida ba. Har ita ma dai ta ce ta yi hakan ne sakamakon umarni da matsin lamba daga ministan jin kai Betta Edu, amma ita tun da farko bata gamsu da hakan ba. Mace ta huɗu a ƙasar nan da ita ma akuyar ta yi kuka kan rashawar ita ce Muhibba ɗan kaka, da ita ma da ake zarginta da badakalar karɓar miliyoyin kuɗaɗe daga hannun masu neman aiki a hukumar raba daidai ta ƙasa da ke ƙarƙashin shugabancinta. Muhibba dai ta matsanta zargin har ta yi rantsuwa da abin da zai kashe ta a gaban kwamitin majalisar dokokin ta ƙasa cewa babu hannunta cikin wacan badakala. Mace ta biyar cikin matan da zargin ya yi ƙarfi a kansa ita ce Pauline Tallen. Ita ma bayan zargin tsohuwar ministar harkokin mata Pauline Tallen da karkatar da naira biliyan 2, kotu ta haramta mata riƙe kowane irin nau'in mukamin gwamnati har sai ta janye kalamanta gami da ba da haƙuri kan zargin, saboda ta kira hukuncin babbar kotun jihar Adamawa da ta soke nasarar Aisha Ɗahir Binani a zaɓen 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a matsayin hukuncin jekanayika. Ta shida ita ce Hajiya Hadiza Bala Usman, da ita ma aka zargi tsohuwar shugabar hukumar jiragen ruwa da badakalar biliyon kuɗaɗe, da ita ma ministan sufuri na tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari Rotimi Chibuike Amaechi ke mata har ta kai ga an dakatar da ita. Hadizan dai ta musanta wancan zargi. Sai ta bakwai, ita kuma uwar gida Kemi Adeosun.
Ita kuwa babbar badakalar da ta dabaibaye rayuwarta a lokacin da tana minista shine amfani da takardar bogi ta shaidar yi wa ƙasa hidima, wanda a dalilin haka ne ma Adeosun ta sauka daga kujerar ministar kuɗi da take kai a zamanin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kemi ta ce bata san cewa takardar ta bogi ba ce domin an sama mata ne ita bisa wakilci. Wannan dai rahoto na Kemi, ɗan jarida Abdulaziz Abdulaziz shine ya bankaɗo shi a wancan sa'i. Mace ta takwas ita ce uwar gida Stella Oduah, da ita ma zargin yadda bai bai rayuwarta na facaka da kuma karkatar da biliyoyin kuɗaɗe da suka dabaibaye tsohuwar ministan safarin jiragen sama a zamanin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Zargin da aka jima ana kai kawo tsakanin Stella Oduah da kuma hukumar nan ta EFCC mai dagin mikiya. A ƙarshe dai Oduah ta zama sanata a zamanin magajin shugaba Jonathan, wato Muhammadu Buhari. Mace ta tara cikin jerin matan nan tarihin Najeriya da ɗan Najeriya ba zai taɓa manta da ita ba, musamman kan wannan batun badakala, wato Diezani Alison Madueke. Ita ma da badakalar da aka shafe sama da shekaru 10 ana fafata da tsohuwar ministan man fetur ɗin, wadda ake zargi da wawure biliyoyin kuɗaɗe. A halin da ake ciki Diezani ta tsere zuwa ƙasar Birtaniya, inda a can ma take fuskantar shari'a. Kuma ita ce ministan da aka hango ɗan kamfai da bara irin ta mata waɗanda aka yi su da zinare ne, aka ce kuma nata ne, mallakinta ne, kuma ba a san inda take amfani da su ba. Mace ta 10 cikin waɗannan jerin mata wacce ta rufe tarihin su Diezani da kuma Betta Edu, wato Patricia Etteh. Shugabar Majalisar Dokoki Patricia Etteh ta rasa kujerarta a sakamakon badakalar kuɗaɗe da ake zarginta da facaka da su, kuma kuɗaɗen na majalisa ne. Waɗannan su ne jerin matan da a yanzu dai tarihin Najeriya ya kafa akan cewa sun fi kowace iriyar mace iya aikata badakala ko ba daidai ba, duk da dai zargi ne, amma zargin ya karkata da wasu daga cikinsu ma sai da suka bar ofishinsu. Saboda haka ne ma kafafen sada zumunta na ƙasa, musamman na zamani, suka fi karkata akan cewa badakalar da waɗannan mata suka yi ko ɓera albarka.